Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Ko da jin wannan batu, sai attajiri Hozulu ya ta karkare, ya kwarara uban ihu tamkar mahaukaci sabon shiga. Sannan ya kalli Gimbiya Lashmin cikin tsananin fushi da ƙiyayya ya ce, "Ke yarinya ce, abin da mahaifinki ya bar shi a rufe baki isa ki tona shi ba." Kafin Hozulu ya gama rufe bakinsa, tuni Gimbiya Lashmin ta sharara masa mari. Kawai sai Gimbiya ta dubi sarkin yaƙi ta ce masa, "Ka kama shi, ka kai shi kurkuku, ka kulle shi." Kawai sai sarkin yaƙi ya miƙe ya ƙwala wa dakarunsa kira. Nan take sai ga dakaru sama da mutum 300 sun rugo zuwa gabansa. Lashmin ta sake duban sarkin yaƙi ta ce, "Idan kuka kai shi can kurkuku, ku sanar da cewar kar a bar kowa ya kawo masa ziyara, kuma ko da mai kawo masa abinci ne, kada ya shiga wajensa shi kaɗai. Kuma sai an tabbatar da cewar an caje shi yayin shigarsa da fitowarsa." Sarkin yaƙi ya risina ya ce, "An gama ya shugabata." Nan take aka tusa ƙiyar attajiri Huzulu aka fice da shi daga cikin fadar a wulaƙance. Abinda ko a mafarki ba a taɓa zaton cewar zai taɓa faruwa ba. Bayan an fice da attajiri Huzulu, sai Gimbiya Lashmin ta sa aka sallami kowa a fadar har da saurayi Amzat. Amma kafin a tafi, sai ya faɗi ƙasa a gaban Gimbiya Lashmin ya fashe da kukan farin ciki kuma ya kama yi mata godiya kamar ba zai daina ba. Har sai da aka daka masa tsawa a gaban dakaru da kuyanginta, sannan ya shiga taitayinsa, sannan ta dube shi ta ce, "Ban taimake ka domin komai ba, sai domin na kawo sauyi a wannan ƙasar tamu, na kawar da zalunci, na shimfiɗa adalci. Ko kai na kama da rashin gaskiya sai na hukunta ka. Ka sani cewar kai ma yanzu rayuwarka na cikin hatsari, saboda haka dole ne a haɗa ka da dakaru waɗanda za su baka kariya, kuma ba za ka ci gaba da zama a wannan gidan hayan ba." Ko da haka sai Amzat ya dubi Gimbiya Lashmin cikin alamun tsananin damuwa ya ce, "To mahaifiyata fa, wacce yanzu haka tana can gidan tana jiran dawowata? Kin san cewa ta tsufa ainun, ba ta gani kuma ba ta iya tafiya." Ko da haka sai Lashmin ta yi murmushi ta ce, "Kada ka damu. Tuni tun kafin ma a fara wannan shari'ar taku, na sa an ɗauke ta an kai ta can gidan sarki da ke bayan gari. Kuma yanzu can za a kai ka wajenta. Na tabbatar da cewar can za a sami cikakken tsaro har zuwa ranar da za a kammala wannan shari'ar taku." Ko da gama faɗin hakan sai Lashmin ta dubi mataimakin sarkin yaƙi ta ce, "Ya kai Mazainu, wannan aikin naka ne, ka jagoranci dakaru 100 ku raka Amzat zuwa can gidan sarki na bayan gari, kuma ku zauna tare da shi a can har zuwa tsawon lokacin da na neme ku." Ko da wannan sai Mazainu ya dube ta cikin tsananin damuwa ya ce, "Ya shugabata, idan sarkin yaƙi baya nan, ni ma bana nan, akwai matsalar tsaro a gidan nan fa." Gimbiya Lashmin ta ce, "Ai na san da haka, amma kada ka manta cewa kafin ma ka isa can inda na aike ka, tuni sarkin yaƙi ya dawo daga can kurkuku, ko kuma kana zaton cewa za a kawo mana harin sumame ne a cikin wannan ɗan tsukukun lokacin?" Mazainu ya yi murmushi ce, "A'a, ba haka ba ne, kawai dai ba na son ni da sarkin yaƙi mu yi laifi ne a wajen mahaifinki." Ko da haka sai Lashmin ta yi murmushi ta ce, "Ai yanzu ni ce akan karagar mulki ba mahaifina ba, saboda haka idan ma laifi ne ni za ku yi wa ba shi ba. In dai kuna tsoron taggon attajiri Huzulu ne, to ku kwantar da hankalinku domin na ɗauki matakan tsaro tsaurara akan haka." Nan take Muzainu ya kama hannun Amzat ya ja shi suka fice, suka nufi ƙofar fita daga cikin fadar. Dakaru na take musu baya. Saura ƙiris Amzat ya fice daga cikin ƙofar fadar sai ya juyo suka da idanu shi da Gimbiya Lashmin. Take ya ga ta yi masa wani irin kallo wanda ya ɗimauta shi ya jefa shi cikin tsananin mamaki, wasi, fargaba da rashin fahimta. Lokaci guda kuma duk su biyun suka juya wa junansu baya. Ta nufi hanyar da za ta kai ta cikin gidan sarautar, shi kuma ya fice daga fadar yana mai bin Muzainu a baya. Da sauri dakaru sun kewaye shi suna gudu-gudu sauri-sauri. Lokacin da Gimbiya Lashmin ta shiga cikin gidan sarautar, sai ta nufi turakar mahaifinta Sarki Saihan. Kai tsaye tana isa babban falonsa sai ta iske shi a zaune tare da mahaifiyarta a cikin nishaɗi.
Suna ciye-ciye da shaye-shaye har suna yin soyayya irin tasu ta manya. Al'amarin da ya matuƙar ba ta mamaki kenan, domin a zatonta za ta zo ta riske shi ne a cikin tsananin fushi bisa abin da ta aikata yau a fada, domin ta tabbatar da cewar tuni labari ya riske shi. Ko da Sarki Saihan ya ga Gimbiya Lashmin ta durfafo inda suke, sai ya miƙe tsaye zumbur cikin matuƙar farin ciki ya tarbe ta yana mai rungume ta gami da sumbantar goshinta, sannan ya ce, "Ya kyata, ki sani cewa yau ne ni alfahari da ke a matsayin ‘'yata wacce za ta iya gadata. Sai yau ne na tabbatar da cewa ke jini na ce, domin kin cire min ƙaton dutsen da ya danne ni tsawon shekaru 25. Na daɗe ina son hukunta attajiri Huzulu amma na kasa. Amma ke gashi cikin daƙiƙu kaɗan kin hukunta shi, kuma a lokacin da ya dace ya karɓi irin hukuncin da kika yi masa. A iya tunanina duk wanda ya mutu shi kenan, komai nashi ya tafi kenan. Nazmir mahaifin Amzat ya mutu na tsawon shekaru 25, dukiyarsa ta tafi ga hannun azalumi Huzulu. Amma yau gashi za ki dawo da wannan dukiyar zuwa hannun tsatsonsa. Wannan fa shine rayuwa bayan mutuwa. Sai yanzu bayan mutuwar Nazmir, sannan iyalansa za su yi sabuwar rayuwa irin wacce ba su taɓa yin ta ba. Domin idan wannan dukiyar ta koma hannunsu, babu sa'ansu a tarin dukiya a gaba ɗaya wannan nahiyar tamu. Lallai kuwa idan kika samu wannan nasara, kin yi abin da har abada ba za a taɓa manta da ke ba tarihin ƙasar nan. Shi kuma Amzat ba shi da abin da zai iya biyan ki da shi har zuwa ƙarshen rayuwarsa." Ko da ji wannan batu sai Gimbiya Lashmin ta yi murmushi sannan ta ce, "Akwai abin da Amzat zai iya biyana da shi mana, ba komai ba ne face zuciyarsa da soyayyarsa. Burina kawai ya so ni kuma ya ƙaunace ni, ƙaunar da babu algus a cikinta. Ya riƙe min alƙawari na soyayya har zuwa ranar da za mu zama abokan rayuwar juna domin mu samu zuri'a ta gari." Ko da Gimbiya Lashmin ta zo nan a jawabinta, sai mamaki ya turnuƙe sarki da mahaifiyar Lashmin, suka zazzaru idanu suka kasa cewa komai. Daga can sai sarki ya dube ta ce, "Yaushe kika fara ganin Amzat har da zaki ce kin kamu da tsananin son sa haka?" Ko da zuwa wannan tambaya sai hawaye ya zubo wa Gimbiya Lashmin, sannan ta ce, "Na fara son Amzat ne tun ina da shekara 7 a duniya. Ya kai abbana, shin za ka iya tunawa da wata rana da yammaci sakaliya sa'ad da ka fita wani rangadi tare da ni?" Ko da jin wannan batu sai Sarki Saihan ya ɗaga kansa sama ya faɗa kogin tunani. Kimanin shekaru 11 da suka gabata, Sarki Saihan ya fita a rangadi cikin keken dokinsa tare da ‘yarsa Gimbiya Lashmin, a lokacin tana da shekara 7 kacal a duniya. Dakaru kimanin 300 na kewaye da shi suna tafiya a gefen wani daji da ke dab da birnin nasu na Misira. Sai kawai suka ji ana harbo musu kibiyoyi. Ashe dakarun su mame ne suka kawo wa sarki hari. Nan take cikin gaggawa dakaru suka yanyame keken dokin sarki suka kare shi da manyan garkuwoyinsu don kada wata kibiyar ta zo ta same shi ko kuma ta soki Gimbiya Lashmin. Ana cikin hakan ne sarkin yaƙi ya leƙo cikin keken dokin ya dube shi cikin alamun tsananin tashin hankali ya ce, "Ya shugabana, maƙiya ne suka kawo mana harin bazato. Duk yadda aka yi suna da ɗan leƙen asiri a cikin fadar mu. Ta haka ne suka samu labarin wannan fitowar tamu." Kurjin haka sai Sarki Saihan ya girgiza kai ce, "Tabbas zancen ka gaskiya ne, amma sai bayan mun tsira sannan za mu yi bincike mu gano kowane ne wannan munafikin. Wai shin adadin dakarun sumamen zai kai nawa?" Sarkin yaƙi ya ce, "Ya shugabana, sun ninka mu sau uku. Idan muka bari suka iso nan suka riske mu, ba ni da tabbacin kai da Gimbiya za ku tsira. Abu mai kyau shine
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.